Wani abu na alkhairi ko yaya ne, ku iya sakantawa da irin siffa ta sakantawa da ƙila misalin abin da ya yi ko kwatankwacin misalin abin da ya yi ko da godiya ne. Kusan aiki da wannan hadisi ya tara mu a nan. Duk da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana cewa wani lokaci yabon mutum a gaban shi ko karrama shi ko garza shi ko ɗaga shi da abin nan yana iya zama wani abu da shari'a ƙila za ta ce wato kamar a tauye shi ne ko kuma shaƙe shi ne, kamar yadda manzon Allah yake cewa kar ku shaƙe ni ko kar ku yanka ni da wuƙa mara kaifi ko wani abu makamancin wannan. Amma dai idan a cikin rayuwa akwai abin koyi mun gani a cikin Alƙur'ani, to kuma ayi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Akwai abubuwa da yawa, akwai fa bi hudahu muqtadi. Bayan an lissafa annabawa da abubuwa duk aka ambata, to da shirya su ku yi koyi. Duk wani abin da aka faɗa na nagarta na mutanen ƙwarai cikin Alƙur'ani so ake mu koya. Tarihi da ke tafiya cikin littattafai, kaga tarihi na mutanen ƙwarai, kaga tarihi na mutanen da ba na ƙwarai ba, so ake na ƙwaran kai ƙoƙari da za a ka kamanta, wanda ba na ƙwarai ba kuma da irin yadda ta ƙarƙare musu suka yi ba daidai ba, aka yi musu ba daidai ba, ƙarshen sha'aninsu ya lalace, shi ma ka guji haka. To mutanen ƙwarai kullum kana son ka ji maganarsu. Abinda kawai zan faɗa shine game da shi wannan bawan Allah da muke tare da shi, Sheikh Abdulkadir, har ga Allah ne abin da ya burge ni da irin abubuwan da Allah ta'ala ya azurta shi da shi na kasancewar shi mutum da ƙasa ko gari suka haifa ya zamo mai amfani. In an koma ana magana amfani, kada in tsawaita mana jama'a. Allah madaukakin sarki cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Ku al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ne mafificiyar al'umma da aka fitar daga mutane don mutane. Duk wata al'umma da aka taɓa yi kamin ku da wanda za a yi baya, in za a yi to kun fita alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to mun gode ma Allah, ya jinjina ya faɗa kuma ya ce masahabbai wannan kalma ta fi komai daɗi a wajenmu, a ce mu ne mafi alkhairi. Wannan khairiyar annabi ya faɗe ta ce ni zan fara ƙwanƙwasa ƙofar aljanna a buɗe in shiga, al'umma ta ta shiga, sannan Annabi Ibrahim ya zo, sannan Annabi Musa ya zo, sannan Annabi Isa ya zo, sannan annabi Nuhu. Kai waye ka shiga aljanna kamin annabi Yaquba da Ishaq in ba da darajar annabi ba? Wannan khairiyya ce. Kaga aljanna da take ciki Annabi Yusuf bai shiga ba, kai ba annabi ba, in ba da annabi ba baka isa ba. Amma sai mun shige, al'umma shi ta shige. Sai annabi ya dace. To a cikin wannan khairiyyar akwai khairiyya guda biyu kuma. Yace khairun nasi man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi alkhairin mutane kuma wanda ya koyi alqur'ani ya koyar. Sai kuma ya ce khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairin mutane mai amfanin mutane. Wannan gaban nake so in kama. To a cikin al'umma mafi alkhairin ta kuma mai amfanin ta. Wannan bawan Allah yana cikin mutane mafiya amfani ga al'umma. Abin da yasa na faɗi wannan saboda shaida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato antum shuhada'ullahi fil ardi, ku mutane ku ne shaidun Allah ban ƙasa. Wanda duk ya mutu ya ƙoƙari ya samu shaida ta ƙwarai, wanda ya mutu alkhairin shi ko sharrin shi bai cutar da shi ko ya amfani da shi, sai an ji me maƙotan shi suke faɗa a gida, me maƙotan shi suke faɗa a kasuwa, me maƙotan shi suke faɗa a gona, me maƙotan shi suke faɗa a wurin aiki, yaya ambaton shi yake. Duk abin da suka ambata game da shi ya tabbata. Hadisi ya inganta daga manzon Allah, an wuce da mutum ya mutu, mutane suka ce kaza kaza kaza, mutumin ƙwarai, annabi ya ce wajabat. Aka wuce da wani kaza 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 kaza, suka ce ya ce wajabat. Wancan sharri ne wajabat, wuta, ai aljanna na farkon, wannan alkhairi ne wajabat. Aka tashi ana magana kan waɗansu abubuwa sai a ce kutun karewa ne. Indai ana neman kamantawa da gaskiya cikin abubuwan nan kutun karuwa ne. Kowa haka zai faɗa, wancan ya ce, wancan ya ce, kuma a zo a yi abin ka same shi hakan. Wannan babban alkhairi ne. Wallahi akwai abin koyi a ciki. Muna addu'a da fata alkhairi ga wannan bawan Allah. Allah ta'ala ya ƙara inganta rayuwar shi, ƙara inganta rayuwar mu gaba ɗaya.
Ya ji kan magabatan shi, Allah ya ɗeba masa zuri'arsa, kuma abin da ya taho a kai na amfani ga al'umma da kamantawa, Allah ya sa ya zama wani babban abin koyi da haske ga wanda duk ke son ya samu nasara. Daga abin da Malam Shehu ya ambata, wanda kila ba sai an maimaita shi ba, a rayuwa alhamdulillah an samu nasara. In kana neman sirrin kuma shine kamantawa. Ina zaune da mai girma gwamna da Amirul Hajji, sai ce ina jin daɗin hulɗa da Malam Abdulkadir, kuma ba zan daina hulɗa da shi ba. Sai ya ambaci wasu manyan mutane a nan, ya ce na ce kaza, na ce Abdulkadir, sai ya ce bai son hulɗa da shi, he's too arrogant. Wannan kalmar ita, he's too arrogant. Wani ma ya ce ma he's too arrogant. Ya faɗi mutane uku, sai ce arrogancy na shi da ake magana, wallahi tsare gaske shi ne. Wannan mutane na san su ba su son gaskiya, don haka suke kallon shi arrogant. Wallahi haka gwamna ya faɗa. A ga wannan magana, magana ce mai kyau, shaida ce mai kyau. Arrogancy na shi, eh, na sani, saboda su ba sa son gaskiya kuma suka ba shi sifa irin wannan. Amma na san ni na jarraba shi a wasu abubuwa kuma na samu abin haka suke. Wannan abin akwai darasi a cikin wannan haɗuwa, shine wannan darasin.
Sun gabata masu yawa, saboda haka ni ba tashi ne in yi bayani ba, illa iyaka bayanin da zan yi shine farin cikin da zan nuna na haɗuwa da 'yan uwa a nan, wanda dama wasu an saba haɗuwa, wasu kuma kila ba a taɓa haɗuwa ba. Saboda haka na yi farin cikin haɗuwa da duk wanda suka halarci wannan wuri, kuma Allah ya samu wannan taro namu albarka. Kamar yadda masu bayanai suka gabatar, shi dai malam malaminmu ne kuma ɗan uwa ne masoyi Allah hakika, sanar da ɗaiɗaikun wanda dama hakan ake tare da su tun da daɗewa. Kuma kasancewa ta ne mutumin Katsina Ƙofar Sauri, duk abin da aka ambata ni a gani na babu wani sabon abu ko na birgewa a ciki. Dama dai wajibi ne ɗaya daga cikin al'umma ya zamanto yana hidimta ma al'umma ɗin. Babu baka da wani dalilin samuwa face a matsayinka na bawa na Allah, saboda haka ibada ce ta Allah. Dalilin da Allah sa ya halicce ka ita ce wannan ibada ɗin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ita kuma ma'ana ta hakika ta ibada shine mutum ya samu kanshi a duk inda Allah yake buƙata ya gan shi a wurin, kuma ya nisanci duk inda ba a buƙata a gan shi. To ɗaya daga cikin wannan ainihin shika-shikai na wannan ɓangare shine me mutum zai iya gudanar ma al'umma shi a kasance shi ɗaya daga cikin al'umma ɗin. Ina ne ina ce al'umma, kuntum khaira ummatin da malam ya bayani akan ta. Me kai ma al'umma ɗin dan ka zama ɗaya daga cikinta? To in ka ya zama to kana ƙoƙarin ka gabatar da wani abu ga al'umma na amfani, to ba wani abin birgewa kai ba, illa iyaka kana ƙoƙarin ka tseratar da kanka ne. In ka tseratar da kanka, to kuma duk wanda ya koyi da kai shi ma zai iya samun wannan alkhairi, kuma ka samu ladar kasancewa ya yi koyi da kai. Saboda haka ba abin da za mu ce sai Allah ta'ala ya ƙara ba mu daman hidimta ma al'umma ɗin, sawa'an a kowane ɓangare, a ɓangaren jiha ko kuma ɓangarori daban-daban wanda suke na al'umma ɗin, wanda kowa ana buƙata a ga shi wace irin gudunmuwa zai ba da. Allah ta'ala ya ƙara yi ma rayuwarmu duka albarka. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله.
Muna amfani da wannan dama a madadin wannan hukuma mai albarka mu yi maraba ga babban baƙonmu Sheikh Abdulkadir Bature da kuma 'yan tawagar shi da suka rako shi. Babu shakka a wannan taro da muka yi ya cancanci a shirya shi zuwa ga Sheikh Abdulkadir Bature. Don ko ba komai za mu lissafa shi a cikin nasarori da albarka da Allah ya yi ma wannan hukuma ta zakka da wakafi ta jihar Katsina. Mukan yi duba mai nazari don mu gode ma Allah bisa ni'imar da Allah ya yi mana a cikin wannan hukuma ta zakka da wakafi cikin 'yan watanni kaɗan. Mun gudanar da ayyuka da nasarori masu yawan gaske wanda lokaci ba zai bani dama in ambata su nan ba, amma dai makasudin faɗin haka shine nasarorin da muka samu ba a nan gida kaɗai muka samu ba, Samu hada ƙasashen waje lokacin da muka gudanar da aiki na hadaya a ƙasar Saudi Arabia lokacin aikin hajji. Kuma wannan babban nasara da muka samu, mun samu ta ne cikin ikon Allah saboda goyon baya da cikakken haɗin kai da gaskiya da amana da shi wannan babban bako namu wanda ya gwada kuma ya yi mana jagoranci a kanta har Allah ya sanya muka samu wannan gagarumar nasara. Kuma tare da wannan nasara da muka samu, nasara ce wadda ta cancanci a ce mun zo mun yi wannan karramawa da nuna godiyarmu zuwa gare shi. Wajibi ne wanda duk ya aika maka aikin alkhairi, kamar da manzon Allah ya nuna cewa to lallai ka kai ma ka ƙoƙari ka rama mashi wannan sakayya ta alkhairi da ya maka. Idan ba ka samu dama ba, to ya zama wajibi gare ka ka yi mai fata da addu'a na fatan alkhairi, ka gode mashi bisa abin da ya maka wannan abubuwa. Wannan shine babban makasudin taro mu a wannan wurin, domin mu gwada wannan godiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu cewa duk wanda ya aika maka aikin alkhairi, to kai ma ka ƙoƙari ka biya shi da aikin alkhairi da ya maka. In baka samu dama ba, baka iyawa, to kai mai addu'a ta alkhairi. To insha Allah ta'ala a yau ɗin nan mun taru a wannan wuri domin mu kwatanta ƙoƙarin biyan shi, amma ba za mu iya biyan shi ba sai mu goya tare da addu'a. Mun yi wannan ne domin kuma ya zama ƙarfin gwiwa ga sauran al'umma nan gaba cewa in kai sakamako, in kai aiki na alkhairi, to Allah za ya gani. I'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To muna godiya ƙwarai, muna maka maraba, muna muku maraba tare da sauran abokai da 'yan uwa da aminai da abokan arziki da suka zo suka rako shi wannan wuri.
Hawa ya je harami. Amma inda aka aje alhazan Katsina, ba ma wanda ya tsammani gaskiya za a samu gidan alhazai a nan. Ina ga ba mu wuce mu ba, daga mu sai wata jiha guda ɗaya muke da gidaje inda muke da su, kuma baka da kwana ɗaya daga nan har harami ba za ka yi kwana ba. To muna ƙara miƙa godiya yadda yake gwada kishi ita ta wannan jiha tamu mai albarka. Ubangiji to shi ma Allah ya kishin shi, kuma Allah ya shige mai gaba,